Za mu dakatar da wannan tafiyan zanga-zangan da kowa ya sani da muka ta yi tun kwanakin baya. Ga dalilin da za mu dakatar. Ban ce ku yi da ni ba, amma duk wanda yake bi na, yake bin page ɗinmu na United Voice of Arewa, ko kuma wani yana bin wannan tafiyan don ni ne, yana son inda nike rayuwa na a social media, inda nike faɗa akan a samu 'yanci ta ɓangaren Arewa da Najeriya gaba ɗaya. In dai kana bibiyan mu a ta wannan ɓangaren ne, to ni na sauka daga tafiyan bayan wannan bidiyon, bayan ka kalli wannan bidiyon. Ga dalilai na wanda zai sa dan sauka. Kuma bayan ka saurare ni, wannan maganganun da za ka ji ya ma, ka sauka, in kuma bai ma ba, bismillah. Magana ta farko, wannan tafiyan da muke, 'yan kudu ne suka fara. Da suka fara, to dama wahalan kowa yana shan wahalan, shine muka ce dole mu ma muna ciki. Da suka gan 'yan Arewa sun fara, sai suka ja birki. Ya zama ta ɓangare ɗaya, ya zama 'yan Arewa ne kaɗai suke abun. Yanzu dama Inyamurai sun ce su ba 'yan Najeriya ba ne, sun cire kansu. Yarbawa yanzu sun ce mutumin su ne a mulki, babu ruwansu. Sauran kabilun ba mu san da su ba, ba wani da yake magana sai 'yan Arewa. To a cikin 'yan Arewan akwai babban matsala. An je an ɗauko batun addini an kawo. Malamai sun ce haram ne, wasu suka ce ba haram ba. Yanzu sun dawo, akwai wayanda suke bin maganan zanga-zangan, akwai wayanda ba su bi. Yanzu da ba su bi, yawan mutane mafi yawa ma sun ce wai ba ruwansu ma da malamai ɗin, kowa yana neman 'yancinsa, kuma haka ne ko? Amma ku sani, wannan tafiyan ya ɗauka lokaci sosai. Date wanda aka sa ya yi nisa sosai. An sa wannan date ɗin ya kai kusan wata ɗaya. To inda kun san al'umman Najeriya suna shirye-shiryen, haka gwamnati ma suna shirye-shirye. Ya zama kaman da aka zo faɗa da ni a gidana, sai ka giya mun kai dan zo gidanka, dan zo in yi faɗa da kai, ba dan zauna ina jiran ka ba, ni ma zan shirya. To haka inda muka shirye-shirye, gwamnati ma suna shirye-shirye. Ba faɗa ba ne, amma kun sani a irin wannan tafiyan, in aka samu haɗin kai zai yiwu, in ba samu haɗin kai ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. To yanzu babu 'yan kudu a cikin tafiyan. 'Yan arewan an raba mu kashi biyu, masu yi da mara yi. Kagan a cikin masu yi ɗin, a ranan mafi yawa ba za su fita ba, sai dai sun jira rana na farko ba kashe mutane ba, na biyu ba kashe mutane ba, sai su fara fitowa. Kaga akwai matsala. Kuma ka san wanda suka ce wai ba za su yi ba, su ɗin za su nema lili wanda idan abu ya faru ranan sai a ce wai ai dama sun san iri wannan abun da ya faru, shi yasa suka ce ba za su fita ba. Su da kansu za su iya su je su nema yara 'yan dabba wanda za su zo su kawo mana rikici ranan, ya zama mana problem. Kagan ba wanda yake neman masifa. Kagan is a big problem. So saboda haka akwai rashin haɗin kai a wannan tafiyan, ba zai iya yiwu yanzu ba. An riga da an sa date, gwamnati sun sani, sun shirya a inda muka shirya. Maganan na uku, kun san kasan Nigeria yanzu ana faɗa da rashin tsaro sosai, rashin tsaro especially ta ɓangaren arewa. To kun san wannan 'yan ta'addan, ba mu san me zuciyansu ba, ba mu san abin da suke tunani ba. Da su iya wannan abu mun fito ranan, su ɗauka advantage na wannan lokacin, su fita su shiga cikinmu, su kwashe wannan tafiyan da muka ce peaceful protest, ya zama mana matsala. Ta yaya za ka yi explanation? Bayan sun shiga cikinmu, polisa ko kuma sojoji, 'yan tsaro, ba abin da za su iya kuma sai dai su fara harbi. In suka yi harbin nan, ba mu san waye zai shafa ba. In kuma bayan komai da komai, kusan kuma za a kakkama wasu mutane. So tun da dai abin ya zama haka da rashin tsaron, ba mu so mu ja hankalin mutane, ba mu so mu tashar da hankalin mutane da hankalin gwamnati. Da kuma ku sani, Ma ba mu samu yancinmu yanzu ba, wallahi wallahi, ko ka yadda ko baka yadda da magana da zan yi yanzu ba, to gaskiyan ne. Gwamnati ya tsorata wallahi. Sun ji tsoron wannan tafiyan, shi yasa suka yi duk abin da za su iya, suka yi amfani da mutane su tabbatar da cewa wannan zanga-zangan an dakatar da shi. Idan ba ku sani ba, kun ji wai da fara supplying shinkafa ko wasu ma wasu state din ma an yi supply ɗinsu. Na san na Benue, na san na ina ne kuma, na san na Benue dai wasu an yi supply ɗinsu. To wai za a ci gaba haka for 6 months. Mun san wannan ba solution ba ne, amma wannan zai ɗan dakatar da abubuwa. In ba mu tashi ba, da ba mu tashi ba, da ba za su yi wannan abin da suka yi ba. Na biyu, an rarrage kuɗin da ake biya masu minista da sauransu tun ranar da muka fara wannan abin da suka fara. So yanzu gwamnatin suna irin suna ɗan ƙallata ɓangaren mu yanzu, domin sun san idan wannan abin ranar fa ya zo, komi fitowansu, in ma sun kashe mutane, su ma da abubuwa da ɓata abubuwa ko shi yasa ba su so. To tun da abun ya zama haka, kowa yana neman kwanciyar hankali. Idan ka fita rana, ku sani fa ba kowa bane wanda yake zuwa comment section ce wai zanga-zanga kan sai an yi. Ba kowa bane mutumin gaske. Wayansu 'yan ta'addan ne, wayansu 'yan dabba ne, suna fitowa domin idan rana aka fita su fara sata, su fara abubuwa. To ni a matsayina na dudduba na abun, na san da cewa tun da mun riga da mun samu understanding. Kuma ku sani wani abu kamar in gama magana na, ba lokacin da an taba ma malamai magana kamar wannan lokacin, domin mutane sun ɓata rai, sun ji haushi, sun gaji, ga yunwa, ga komai, kuma ka zo ka ce wai kar wani ya nema 'yancinsa. Ka gan a inda yake, in har gaba bayan wannan lokacin wani ya tashi wai za yi wani abu kamar zanga-zanga kuma, ina gan malamai ba za su zo su tsaya a gabanmu ba ko. A yanzu a dakata, a dakata, a ɗan ba ma gwamnatin lokaci. Duk ku san, na san a comment section mutane za su ce, "Eh, ya je ya karba kuɗi ya je." No problem, in ma an bani kuɗi, no problem. Amma kuma tsakanina da Allah, ba wanda ya ban kuɗi, ban san kowa ba. Ina muku magana ne akan inda zai zama, kar wani ya ce bai ganni ranan ba, domin gaskiya ba wanda zai ganni. Kuma bayan wannan bidiyo din, batun zanga-zanga ba zan dinga posting ba daga yanzu. Batun wannan zanga-zangan sai dai wani wani ya fito kuma, amma wannan ba zan posting kuma ba for now. Mu ɗan yi hankuri. In kuma wannan maganan da na yi, na san dai yawan mafi yawan mutane wanda suke bibiya na ba za su ji daɗi ba. Ina ba ku hankuri, ku yi hankuri, kuma ku saurari maganganun da na yi. Akwai reasons. In kun duba sosai, akwai reasons. Akwai yunwa, mun sani, akwai wahala, amma ku yi hakuri, ku yi hakuri da ni. Allah ya taimake mu. Allah da ya ba mu wannan rayuwan, da ya sa zaluncin da yake mana shi zai rama mana. Kuma duk wanda aka ba su kuɗi suke cin zalin mu haka, Allah ya isa, mu ci gaba da ja musu. Ku yi hakuri dan Allah, ku sauka daga protest din. Mu yi hankuri yanzu dai, mu yi hankuri. Kuma idan kana so ka fita fa, ka fita, amma dai ka sani